Yaya na ganka hannu rabbana, ba dai baka samu komai ba.
Wai me yasa almajiran nan sun cika naci ne wai da Allah? Ah, Na ga ba marbaka da kai da almajirin, duba ka fa, duk wari kake da Allah, me ya kawo ka?
Ni ne almajiri? To ina so in gan shi ne dama, saboda ina so mu samu dan abin da za mu dan karya ni da kannuwata.
Ba zai ka gan shi ba dan bai tashi a bacci ba, kuma ka'idar shi ba a tashin shi in yana bacci.
Qur'anin Ubangiji, yau jini nake buƙatar sha.
In tirela nawa kake buƙata?
Ai Qur'anin Ubangiji, ko zan je kurkuku yasin yau hina sa. Kai.
Ku yi haƙuri, duk abin da za ku mata kuma.
Je mai.
To.
Wallahi yarinyar nan fara ce, ba za mu iya ɗaga mata kafa ba, mu je da ita kawai Muhammad.
Ku taɓe min ita.
Wani ya sayyadi da kai zaka zo ka je ka nemi naka mana.
In sai abinci kafin mu tashi.
Abokina, kuɗin ne na kwashe na sai da kwaya 50 gaba. Ai ni na ma fitar da ma a kai.
Ba ko ₦20 a gurinka?
Ba ko sisi wallahi. Da Allah zai kawo mana mara. Ko da ni na fara samu zan ɗauka na baka, saboda ka fi ni shiga wani hali.
Ni ba ta kaina ma nake ba wallahi. Ta kannuwata nake, saboda ka san na baro ta gida babu komai tun safe. Haka ni ma gashi na fito babu komai a tare da ni har yanzu.
Allah yana tare da
Shikenan, babu damuwa. Lafiya na ga kin yi shiru, kin yi takumi tun ɗazu.
Lafiya ƙalau.
Ba dai baki ci komai tun safe ba.
Wallahi yayan da ka tafi ka bani. Har yanzu ban ci komai ba, ciki na ma ciwo yake yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni ma gashi da na fita haka na dawo. Ba mai aikin ko sisi ba tun safe. Gashi na nemi rance gurin abokanan aiki na ban samu ba. Na yi tunanin dama ko da na samu gobe mun yi aiki in biya su. To amma babu abin da na samu. Gashi haka na dawo, ban ina tunanin me za mu ci an jima da daddare. Me mafita yanzu?
Ban san yadda za mu yi ba.
Babu damuwa, zan je wurin Baba Abdulkadir.
Kamar me?
In samu mana wani abu.
Ka san dai ko ka je ba abin da zai mako illa wulaƙanci. Don haka kan ma ka je balle ya wulaƙanta ka. Ka bar shi kawai.
To amma ya karki manta shi ma mahaifinmu ne, duk da ba kula yake da mu kuma ba san me yake ba. Na tabbata in na ƙara ya tunatar da shi yanayin da muke ciki zai taimaka ko yaya ne, tunda hakkinmu ne a gurinsa. Ko da zai wulaƙanta ni, in dai har zan samu abin da ke zaki sa a cikin ki. Ni bai dame ni ba. Sai na dawo.
To, shikenan, sai ka dawo.
Wai me yasa almajiran nan sun cika naci ne wai da Allah? Ah, sai sun Malam, lafiya, me ya kawo ka?
Ni kake ce ma almajiri?
To ai na ga A gidanmu dai.
Ne fa.
Na ga ba marbaka da kai da almajiri, duba kanka ba, duk sun yi datti, sun yi wani dukun dukun da Allah, me ka zo yi? Duk wari ba kake da Allah.
To ka mance da irin sana'ar da mahaifinka ya banmu a cikin ya banni a ciki ne? Dako fa nake yi, sai na je na yi dako na samu abin da za mu ci abinci ne kanuwata.
To da arziki da talauci wannan duk na Allah ne, mu to ina ruwan mu da dakon da kake yi?
Kar ka manta nan gidanmu ne, mahaifina ya mutu ya bar mu mahaifinka. Ta yaya ba za mu da gadara da gidanmu ba?
A'a, gidanmu dai. Shi yasa na ga ai an manna hotonka a jikin ƙofar gidan ko?
Ko ba hoto na a cikin gate ɗin gidan, akwai jini na a ciki, cibiya ta tana cikin gidan. Gidanmu ne fa. An mana karfa karfa an kore mu a gidan, kuma ba mu da hali da ba mu da iko da gidan.
Eh, sai me kuma ya faru to? Malam, ni fa ba zan iya tsayuwa ranar nan tana duka na ba, faɗi abin da ya kawo ka, in na ga zan iya taimaka maka in taimaka maka, in ba zan taimaka maka ba to don wallahi wari kake yi ma, dan da ganin gidan taka baka yi wanke ta ba.
Rana na dukan ka?
Eh.
To ina so in gan shi ne dama, saboda ina so mu samu dan abin da za mu dan karya ni da kanuwa ta.
Ba zai yi ka gan shi ba dan bai tashi a bacci ba, kuma ka'idar shi ba a tashin shi in yana bacci. Malam, kauce mana, dole ne wai? A ku talakawan nan ba dama ku ga mutum ya dan samu rufin asiri sai ku zo ku dinga damun shi. Wani ya sayyadi da kai zaka zo ka je ka nemi naka mana. Kuna zuwa kuna wani damun mutane, dan Allah wuce mana.
Wata madoron kwannan kai bros.
Ya kai ne gwaro?
Yau fa wallahi Allah ban sha jini ba.
Kutuma bura uban nan kai yasa. In tirela nawa kake buƙata?
Kai ka je caccaka sanda kake yi sai ka ce za ka yi barbara.
Ina jin ku wallahi, kawai abin da nake tunani shi nake tunani.
Ake tunani kake?
Wallahi.
Ai rabon da in sha jini ma, amma tun da aka kira ni makota jiya na je yanka kaza shegiya da ta je kai biye da kwat kwat.
Kai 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 kai.
Ka san mafarkin da na yi?
A'a.
Billahi allazi na yi mafarki wai mun wata yarinya ya shekara 16 fyaɗe yau ɗin nan.
Kan babban bura uban Muhammad.
To kai
Qur'ani mafarkin kashi a gaskiya, Allah ya kawo, Allah ya kai rabo da harawa ko bai ci ba butsu butsu da yar banza.
Ko tana jini sau uku zan yi.
Haba, kai ka san wani jini.
To amma yanzu dukan ku dakata ku ci. In dukan ku kowane sai lissafawa yake ta yi. Shi wannan ya ce shekara 6. Kai kuma ka ce ka yi mafarki ka kama wani ɗan tsako ka sha jini. To dukan ku baki ɗaya mafarkin ku ya gaya muku ƙarya. Kun san wani irin mafarki ne ni? To ni na yi mafarki. Abin da na kama sauro na kama. In da tsiya sai na sha jinin shi.
A kika ce kuɗin makaranta ko?
Eh yaya. Da kuma maganar littattafai. Ka duba ko Kur'ani fa ban da shi, in zan yi karatu kullum sai na ara. Kuma wallahi dukan da ake min ba kaɗan ba ne, haka yana haifar min da ciwon jiki.
To shikenan, karki damu. Insha Allah zan yi ƙoƙari idan na fita kasuwa sai mu ga koda guda ɗaya a samu a fara sai miki ko?
Dan Allah yaya, ka yi ƙoƙari dan Allah.
Insha Allah.
Kwata ma babba bura uba, kalla can.
Ya aka yi ya dai.
Kalla. La wala fi sha'atin lahi.
Alƙwaran mafarki na yau zai zama gaskiya.
Ya ma riga da ya zama
Ai Qur'anin Ubangiji ko zan je kurkuku. Ya sun yau hina sa. Mu je.
A'a, ni zan fara.
Waye uga?
Duk abin da za a Ku dakata, ku dakata.
Yo, to idan kai ne oga.
Duk abin da za a fara ku bari in muka shiga ciki, yanzu dai mu je mu ɗauko ta.
Me ya faru?
To ni waye oga?
To shikenan, to ka san me ya fara.
Waye oga?
Mana ba za a je a tone.
Ba zan bar shi ba.
Waye oga? Ai ni ne oga. Ni ne oga.
Kai.
Kai ji mana. Kai, a ku ɗaya, ku ɗaya, ku ɗaya, a ɗaya, ɗaya, riƙe min shi.
Rike man shi.
Uban wa ya ce ka biyo layin nan?
Wace ce wannan?
Eh?
Ku yi haƙuri, duk abin da za ku mata kuma.
Au ka fi son ta kenan.
Haka kace?
Qur'anin Ubangiji yau sai na sa.
Kutuma bura uba oga.
Dan Allah kar ku
Ka ji me yake faɗa?
Idan ba yana sa ba Allah ya kona ni kai. Kai.
Da Allah.
Je mai.
To.
Je mai. Dan ɗaya, dan ɗaya, dan ɗaya. Ƙyale shi haka, ƙyale shi haka. Kai me kace? Har yanzu kana na kan bakanka? Kai.
Dan Allah kar ku taɓa ta Allah.
Ce yau ko me zai faru sai dai Qur'ani sai na sa.
Ya ka sare da ka taɓa ta wallahi.
Wallahi yarinyar nan fara ce, ba za mu iya ɗaga mata kafa ba, mu je da ita kawai Muhammad.
Na ga kana haɗiye baki, kaka ga muna tare da kai ba ka taɓa yarinyar nan tsabar sare ma wuya.
Da Allah.
Dai kai ta ciki a bambance.
Zo mu je. Ke zo mu je. Zo mu je. Zo mu je. Wallahi yau sai na sa. Yau sai na sa. Sai na sa. Hakilu. Ka fa jira ni daga waje, ni zan fara.
To shikenan, an gama.
Saboda ni na taɓa buɗe ma ko?
Hakilu, ku shigo.
Hakilu. Rike min takobi na.
Na riƙe ma.
Hakilu.
Ya kai.
Sata a cikin nan.
In shiga mu je.
Hakilu.
Na'am.
Sata a ciki.
In shiga na ce.
Ke ba za ki shiga ba?
In ba za ki shiga ba.
Wallahi wallahi Hakilu, ku taɓe min ita.
Da Allah da Annabi ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri da Allah.
Hakilu, ku taɓe min.
In shiga.
Da Allah ku yi haƙuri. Ya Allah!
Shiga ta.
Ya Allah!
Hakilu, bari in fara. Hakilu, ku riƙe min ita.
Na riƙe ma ita.
Hakilu. Wallahi da daɗi.
Da daɗi.
Hakilu. Ku riƙe min ita.
Na riƙe ma.
Riƙe min kafa.
Na riƙe kafa. Mutane ce. Oga. Oga. Na
Kai, Hakilu.
Duniya budurwar wawa ce, wasu na faɗin ƙarya ne. Da zaka bincika ka gano kyawunta, zaka gane duk shirme ne. Aminu Saira nake waƙa, jarumi na gefen zango, garin Kano da ke duk ɗaya ne a fage na waƙar Hausa.
Ga shawara gare ku mawaƙa 'yan Kano da 'yan Kaduna gaba ɗaya. Ku daina hassada ko kushe, dukkan mun zama uwa da uba ɗaya. Idan ku har kana sarki a gari, dan Allah kar ka ware ɗai-ɗai. Ka haɗa kawunan su gaba ɗaya, kar ka nuna wariya kan kowa.
Duniya budurwar wawa ce, wasu na faɗin ƙarya ne. Da zaka bincika ka gano kyawunta, zaka gane duk shirme ne. Aminu Saira nake waƙa, jarumi na gefen zango, garin Kano da ke duk ɗaya ne a fage na waƙar Hausa.
Da rarrafe akan fara, kowa a duniya ka gan shi ya girma. Sannan ka ba da girma gun manyan ka, haka nan ka karo himma. Karkare na yaro ko babba, ilahi za ya yi maka komai. Duniya budurwa ce a gurin mu, yan uwa ku farka barci.
Duniya budurwar wawa ce, wasu na faɗin ƙarya ne. Da zaka bincika ka gano kyawunta, zaka gane duk shirme ne. Aminu Saira nake waƙa, jarumi na gefen zango, garin Kano da ke duk ɗaya ne a fage na waƙar Hausa. Duniya budurwar wawa ce, wasu na faɗin ƙarya ne. Da zaka bincika ka gano kyawunta, zaka gane duk shirme ne. Faɗin ƙarya ne, da zaka bincika ka gano kyawunta, zaka gane duk shirme ne. Aminu Saira nake waƙa, jarumi na gefen zango, garin Kano da ke duk ɗaya ne a fage na waƙar Hausa.
Rayuwa nake yi wa kuka, yan uwa, dan Allah kar ku yi gada. Ina tuna akwai mutuwa ƙarshe, sai ku ganni na bar kaudi. Bari a ce uwa da uba duk sun mace a duniya sun faɗi. Sai in fara kuka dan nema ilahi za ya kai ni kiyama.
Duniya budurwar wawa ce, wasu na faɗin ƙarya ne. Da zaka bincika ka gano kyawunta, zaka gane duk shirme ne. Aminu Saira nake waƙa, jarumi na gefen zango, garin Kano da ke duk ɗaya ne a fage na waƙar Hausa.
Oh, oh, na gode mama, baba, na gode mama, baba, na gode mama, baba, na gode.
Duniya budurwar wawa ce, wasu na faɗin ƙarya ne. Da zaka bincika ka gano
Zaka bincika ka gano kyawunta, zaka gane duk shirme ne. Aminu Saira ne ke waƙa, jarumi na gefen zango, garin Kano da ke duk ɗaya ne a fage na waƙar Hausa.
Duniya budurwar wawa ce, wasu na faɗin ƙarya ne. Da zaka bincika ka gano kyawun da zaka gane duk shirme ne. Aminu Saira nake waƙa, jarumi na gefen zango, garin Kano da ke duk ɗaya ne a fage na waƙar Hausa.
Hello, jama'a, assalamu alaikum. Ku kasance tare da mu a 2023 gurin zaɓen wato Lukman Salisu Sado a matsayin ɗan majalisan jihar Kaduna Kawo constituency idan Allah ya kai mu. Mun gode, sai kun zo. Hello.